Lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta janye gudanar da zanga-zangar da ta shirya yi a yau Laraba. An tsaida ranar 2 ga watan Yuli a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen Senegal. Hakanan za ku ji cewar Amurka da manyan ƙawayenta na Turai sun ce ba su da wani shiri na turawa da sojojinsu zuwa Ukraine. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta dakatar da sake fita zanga-zangar jan hankalin gwamnati kan tsadar rayuwa kamar yadda ta shirya yi a yau Laraba a sassan ƙasar. A jiya Talata ne dai NLC ɗin ta fara jagorantar zanga-zangar da ta ce za ta shafe kwanaki 2 tana yi a Najeriya, yaren da ta ce shine gwamnati ta fi fahimta, wanda kuma take fatan zai sanya mahukunta gaggauta ɗaukar matakan sauƙaƙa lamura. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana rahoto kan yadda tattakin ya gudana.
Legas na daga cikin manyan biranen Najeriya da ɗimbin mutane suka amsa kiran ƙungiyar kwadagon, inda baya ga tsaro da suka samar, 'yan sanda suka ƙara da rabawa masu zanga-zangar ruwan roba har ma da biskit. Wannan ce ta sa masu zanga-zangar a Legas ɗin kiran waɗanda ba su halarci ta yau ba da su fito gobe, domin ko ba komai kada 19 ta arzikin 'yan sanda ya wuce su. Sai dai a jihar Borno ba haka abin ya kasance ba, kamar yadda wakilinmu Bilyaminu Yusuf ya mana ƙarin bayani daga garin Maiduguri.
A iya cewa an yi kuma ba a yi ba. Kwamishinan 'yan sanda ne ya shigo cikin farfajiyar sakatariyan ƙungiyar kwadago ya ce wannan abu ba zai yiwu ba, cewa 'yan kwanakin na ko wasu tubabbin mayaƙan Boko Haram suke dan zanga-zanga, to shine ake jin tsoro su waɗannan 'yan mayaka su shiga cikin wannan ƙungiya su sada tarzoma.
A jihar Kaduna kuwa, wakilin Aminu Sani Sado ya shaida mana cewar zanga-zanga kan tsadar rayuwar ta gudana ne cikin lumana.
Shi shugaban wannan ƙungiya a nan jihar Kaduna, Ayuba Suleiman, ya tabbatar mana mu 'yan jaridu cewa wannan zanga-zanga za ta ci gaba zuwa gobe.
To ko yaya lamarin ya kasance a ta Dabo Tumbin Giwa? Abubakar Abdulkadir ɗan Gambo wakilinmu ne a jihar ta Kano.
Duk da cewar yau din ne farko, ba ta yi armashi ba, kasancewar mutane da dama ba su shiga zanga-zangar ba.
To bayan fitar da sanarwar dakatar da zanga-zangar da ta shirya yi a yau Laraba, ƙungiyar ta NLC ta ce ta samu gagarumar nasara a ranar farko, wato jiya Talata kenan, da ta jagoranci gudanar jerin gwanan, yayin da kuma ta ce a yau ɗin rassanta za su gudanar da taron manema labarai a faɗin Najeriya.
Mai baiwa shugaban Najeriya shawara ɓangaren yada labarai Ajuri Ngelale ya soke zanga-zangar da ƙungiyar kwadagon ƙasar ta gudanar a jiya, inda ya ce zanga-zangar bata da wani muhimmanci. A lokacin wata zantawa da aka yi da shi, ya ce gwamnati ta riga ta ɗauki matakan warware dukkanin matsin rayuwar da ake fuskanta. Al'ummar Najeriya da yana kokawa bisa tsadar rayuwa da ake fuskanta sakamakon wasu tsare-tsaren tattalin arziki da gwamnatin ƙasar ta zo da su. Hukumar zaɓen Chadi ta ce a ranar 6 ga watan Mayun wannan shekarar ce za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar wanda zai kawo ƙarshen mulkin soji na Muhammad Idris Deby Itno ke jagoranta na tsawon shekaru 3.5, bayan kwashe wato bayan kashe tsohon shugaban ƙasar Idris Deby Itno da 'yan tawaye suka yi. Muhammad Deby ya amshi ragamar ƙasar tare da alkawarin gudanar da zaɓe cikin watanni 18, sai dai shugaban ya ƙara shekaru 2 a kai kafin a tsaida lokacin gudanar da zaɓen. Ganin yadda rayuwar jama'a ta ta'allaka da wayar salula ya sa duk lokacin da aka samu 'yar matsalar layi yake yankewa, mutane ke shiga cikin matsananciyar damuwa saboda rashin wani takamaiman bayani daga kamfanonin, sannan kuma ana tafka asara mai yawa. Wata babban matsalar da tafi damun masu amfani da wayoyin salula a ƙasar Nijar ita ce yadda ko da layi ya dawo ba a maida wa mutane datar da suka saka ko adadin mintunan da kiran da suka rasa, lamarin da ya harzuka jama'a. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da ƙarin bayani.
An shafe yinin Lahadi zuwa Litinin babu layin manyan kamfanonin sadarwa a wasu jihohin da ke gabashin ƙasar ta Nijar, lamarin da ya tsaida abubuwa da dama. Laminu wani mai sana'ar canji ne, ya nuna damuwarsa.
Wannan haraka ta rezo mu dai gaskiya tana ɗan riƙe mana kasuwanci mu, tana kawo mana cikas saboda yanzu a cikin duhu muke.
Ba ga iya Laminu ba, hatta shi Isufu mai sana'ar shaf-shaf ya ce waɗannan kamfanonin sadarwa suna yin miƙar da ta wuce tsayin mayafinsu.
Shasho nake yi. Ya ba mu ji daɗin katse wannan rezan ba na kwana biyun nan gaskiya, tunda mu a cikin shi ne muke ci muna sha. Haka muka wuni a zaune. Gaskiya in ma wata matsala ce da sai su faɗa mutane.
To sai dai a cewar Siraja Hassan, mai kula da ɓangaren hada-hada a kamfanin Zamani Telecom da Magaram, lamarin ya faru ne bagatatan.
Kai tsaye ke zuwa, bai taɓa cewa ba gashi nan zan zo. Ko cuta wani lokaci tana gaya ma za ta zo. Muna dai fatan mutane su ƙara haƙuri.
To ganin yadda ake zaluntar jama'a ne sa jagororin ƙungiyoyin fararen hula irin su Yahaya Badamasi na Alternative ke cewa ba za ta sabu ba wai bindiga a ruwa.
Gwagwarmaya ce da ya kamata mu ci gaba da yi domin wannan kamfanonin mu tilasta musu in an shiga wannan hali da ake samun tsaiko. Kayi forfe ɗinka, maimakon yanzu wannan kamfanoni su maido ma daga komiya daidaita, a kawai a yi shiru kamar malam ya ci shiru. Wannan kuma ba ƙaramin zalunci ba ne, shi yasa muke kira domin a matsa ƙaimi.
Al'ummar ta Nijar na fatan ganin an ɗauki mataki akan irin wannan matsala. Abdulkadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
Jamhuriyar Benin ta amince da aikewa da sojoji 2,000 zuwa Haiti a wani ɓangare na taimakawa ƙasar ta wato da ke yankin Caribbean wajen yaƙi da ƙungiyar 'yan daba da suka addabi ƙasar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Taron tattaunawar sulhu na ƙasar wato na ƙasar Senegal da aka yi ƙarƙashin jagorancin shugaba Macky Sall ya amince da tsaida ranar 2 ga watan Yuni a matsayin sabon lokacin da za a gudanar da zaɓen shugabancin ƙasar, wanda aka jinkirta yinsa a ƙarshen watan Fabrairu. Wato Nasiruddin Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan matakin da taron ƙasar ya ɗauka na sanya sabuwar ranar zaɓe, a halin yanzu za a yi dakon kotun fasalta kundin tsarin mulkin ƙasar ta amince ta kuma tabbatar da ranar. Taron masu ruwa da tsakin na Senegal ya kuma amince da shugaba Sall ya ci gaba da zama a karagar mulki har sai an gudanar da zaɓen. A jiya Talata ne dai, shugaban Senegal ya gudanar da shirin yin afuwa ga fursunonin siyasar da aka kama a ƙasar tun daga shekarar 2021 domin kawo ƙarshen rikicin siyasar ƙasar da ya tashi sakamakon jinkirta gudanar da babban zaɓen da ya yi. Alƙaluman da wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka bayyana sun ce sama da mutane 1,000 aka kama a shekarar 2021 sakamakon zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da shugaban 'yan adawa Usman Sonko ya jagoranta.
Wani kwale-kwale ɗauke da leburori ya nutse a kogin Nilu dab da babban birnin ƙasar Masar, lamarin da ya sanadiyar mutuwan 10 daga cikin 15 da ke cikinsa. A cikin sanarwar da ma'aikatar kwadagon ƙasar ta fitar, ta ce ragowar mutane biyar ɗin da suka tsira an garzaya da su asibiti, daga bisani kuma aka sallame su. Ma'aikatar ta baiwa iyalan kowane mamacin diyyar dala 6,466, yayin da su kuma waɗanda suka samu raunuka aka ba su dala 646. Kawo yanzu dai ba a san dalilin faruwar haɗarin ba. Wasu ƙasashen Turai da suka hada da Jamus, Birtaniya sun bayyana cewa ba su da niyyar aikawa da sojojinsu zuwa Ukraine bayan da Faransa ta yi hasashen yiwuwar hakan. Nasiru Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ne ya bayyana cewa bai kamata a ƙasashen Turai su yi wata wata ba wajen neman daƙile cin kare ba babbaka da Rasha ke yi a Ukraine ba. Ko da yake ya ce babu wata matsaya da aka cimma a halin yanzu na shirin tura sojoji cikin ƙasar. Kalaman na Macron a wani taron gaggawa da shugabannin ƙasashen Turai suka kira a birnin Paris kan hanyoyi da za a bi wajen tallafawa Ukraine na zuwa ne a daidai lokacin da Rasha ke ci gaba da barin wuta a gabashin ƙasar, a yayin da dakarun Ukraine ke fama da ƙarancin makamai da za ta iya ba ta kashi da sojojin na Rasha. A game da wannan batu, su ma ƙasashen Jamus da Burtaniya da Spain da Poland da kuma Jamhuriyar Czech sun nisanta kansu daga wannan yunkuri, a yayin da shugaban Amurka Joe Biden ya gargaɗin cewa shigar yaƙi tsakanin Rasha da ƙungiyar tsaro ta NATO na iya tayar da yaƙin duniya na uku.
Qatar da ke shiga tsakanin rikicin Hamas da Isra'ila ta bayyana cewa za a cimma sabuwar yarjejeniyar sulhu tsakanin ɓangarorin biyu nan ba da bata lokaci ba, bayan da shugaban Amurka Joe Biden ya ce za a fara tsagaita wuta a mako mai zuwa har zuwa ƙarshen watan Ramadan. Babban bankin Najeriya ya maido da tsarin baiwa 'yan canji dala a wani mataki na farfado da darajar naira wadda ta faɗi warwas a kasuwar hada-hadar kuɗaɗe.
CBN ya ce zai rinka sayarwa masu lasisi dala 20,000 a kan farashin naira 1,301, yayin da ya shimfiɗa musu wasu ƙa'idoji da suka haɗa da cin ribar da bata wuce kashi 1 na farashin da ya sayar musu da dalar ba. Koya masana tattalin arziki ke kallon wannan mataki? Abdulrahman Gambo Ahmad ya tattauna da Alhaji Mukutar Hussein.
Wannan shi ne kamar abin da Turawa suke cewa right step in the right direction. Wannan mataki da CBN ta ɗauka daidai ne. Don mun san matsalar da ake fama da ita akan maganin sha'anin dala a Najeriya, issue ne na supply. Watan supply ne gaskiya ya yi karanci ƙwarai da gaske. Kuma mun san irin hoɓɓasa, irin ƙoƙari da BDC suka yi a baya, kamar tun daga zamanin Obasanjo, duk lokacin da gwamnati take neman karya farashin dala da BDC take amfani. To tari an yi amfani da bankuna, amma abin bai yi working ba sai da su 'yan masu lasisin BDC. To ko a wannan karan ma, idan dai gwamnati ta ci gaba da ba su dalar nan, muna kyautata zaton cewa gaskiya farashin dala zai yi ƙasa matuƙa. Idan ya zamanto ana ba su sosai, ana ba su dala a wadatacciya, to muna gani wannan zai bari farashin dala ya yi ƙar insha Allah.
E, ka ce wadatacciya. Shi CBN ya ce za a riƙa ba da dala 20,000 ne ga kowane wato BDC wanda yake da lasisi. Dala 20,000 ya wadatar kuwa?
A ba zai wadatar ba a yanzu, saboda magana, saboda demand ɗin gaskiya yana da yawa. Demand ɗin dala tana da yawa yanzu a Najeriya, kuma neman dala tana da yawa matuƙa.
Wato neman dalar na da yawa.
Kuma ai ka san sun zo musu da wasu conditions haka.
E, wasu dokoki.
Cewa bai kamata a ce sun ci dokoki ba, bai kamata a ce riba ta wuce kashi 1% ba.
Haka.
Yau abin da suka ce za su ci riba kenan. So kuma ba mu san yanayin da za su dinga ba su dala ba a kullum ne, ko kuma kawai wannan guda in suka ba su 20,000 ɗin sai sun sayar ne tukuna za a sake ba su ne, wannan ne ba mu gane ba. To amma in dai ba wai an ba su dala a wadace ba, magana gaskiya farashin ba zai yi karɓa. Maganan gaskiya kenan, dole sai an ba su dala sosai. Ka tuna a lokacin zamanin Obasanjo kusan dala 200,000 ake ba su. Ka gani wannan dala dubu ɗari biyun da ake ba su
Kuma wannan dala dubu ɗari bin nan a kowane mako kenan ake baiwa masu lasisi.
ana ba su so biyu ne ma ake ba su a mako ɗaya. Kaga kowane mai BDC a lokacin zai karɓa dala 400,000. Yana daga cikin abin da ya bari farashin dalan ya yi kar.
To a koda yaushe dai gwamnatin Najeriya tana yawan zargin masu harkar BDC da haddasa hauhawan farashi.
A maganar gaskiya issue ne na demand and supply. Idan supply ya zamanto ya wuce demand, ka gani dole ne za a samu issue na farashi, dole ne kuma za a samu matsala na irin ƙarancin dala. In dala an same shi a wadace, to me zai bari a ce ana wahala kuma farashin na hawa sama? Ina ruwan NBDC? Ba ruwan NBDC a cikin Moreover ma an daina ma ba su dala. Wajen kusan shekara 2 aka yi ba su dala. To wani laifi suke yi? To magana ne kawai na issue ne na supply. Idan gwamnati tana so ta magance wannan matsalar, kawai shine ta nemo dala ta ba mu bayin Allah nan masu BDC. Kuma su ne za su iya controlling farashin dala a Najeriya. Amma duk wasu bankuna da wasu policies da gwamnati take yi, ai ta shayi a baya, duk ba a samu mafita ba. Amma masu BDCs muna kyauta zaton cewa idan aka ci gaba da ba su dala, to za a samu sauƙi.
To a Alhaji Muktar Hussaini Gamjin Agege, mun gode da wannan fashin baki da kai mana.
To na gode ni ma ƙwarai da gaske, na gode.